A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, na saurari wani bidiyo a Twitter inda Sheikh Abdulwahab Abdullahi ya yi bayani. To abinda zan ce ‘yan uwana musulmi, shi fa musulmi ba matsoraci ne ba. Kuma bai shakka kowa da kowa. Kuma yana magana ne ba magana shi ce ba. Magana guda biyu ce. Magana Allah subhanahu wata'ala gajera ce. Magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi tsawo. Don saboda ya hana ka kai kuskure ka shiga wuta. Abin da ya ce ba a kwane-kwane a cikin addinin musulunci, rana ce ta fito. Wa zai iya maida ta inda ta fito? Sai ta faɗi. Farin wata ne, akwai bambanci 13, 14, 15. Ba ranar da tafi wannan haske. To mu san cewa addinin fa ba fa Ƙur'ani ne shine addini ba. Sunan mu musulmai, kuma wannan suna tun daga farko ake da shi, ba canza shi ba. To duk wani abu wanda ya shigo cikin ƙarya ake maku, ba gaskiya ne, ba gaskiya ce ba. Kuma duk abin da za mu yi mu gyaro mu shiga aljanna mu ji daɗin duniya, sai mun tsaya mun gyara sallah. Babu abin da ya fi sallah daraja a cikin rayuwarmu. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki lokaci yana koyarwa banda sallah. Babu wani hani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yana gani da shi da sahabbansa in ba sallah ba. To mu dawo, kuma ba za mu iya gyara sallah ba. Dan saboda me? Abin da ya ce, kai ɗan ƙungiya ne, kai ɗan mazhaba ne, kuma ba mu iya barinta. Da saboda haka kowa je ya yi karatunsa, ya fahimci addinin musulunci, ya yi addininsa yanzu a gida. Dama haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za mu ji mahau dutse ba mu yi. Ka zauna a gidan kai addinin ka, ba ruwanka da kowa. Assalamu alaikum.